Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin ci gaban labarin littafin Na Yarda Da Ke. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a daidai inda Balkis take zaulayar Laila da cewa ta kamu da ƙaunar Tike. To, ga ci gaban labarin. A kadeji su Laila wani wahala ya sha. Na ce mata, kina so ki ji labarin haɗuwata da Tike da yadda aka yi ya nasarar shiga zuciyata? Ta ce, me zai hana, ina sauraron ki. A lokacin da na isa tashar zan shiga motar, sai ya kasance bani da canji da zan sallami mai mashin, kasancewar naira 1,000 ce a hannuna. Saukata daga kan mashin, na ga wani bawan Allah ya ƙura min ido. Sai na ji an ce ma mai mashin, nawa ne? Mai mashin ya faɗa, ya zaro ya bashi. Na kalle shi sai na ce na gode. Ya ce ba komai. Bayan na yanki tiket na samu guri a cikin motar na zauna. Bai fi mintuna, bai fi minti 1 ba na ga wannan bawan Allah ya shigo motar, sannan ya samu kujerar da ke kusa da ni ya zauna. Na ji gabana ya faɗi ras, sai ya mun sallama, na amsa masa ciki ciki, sannan ya ce, don Allah in ba za ki damu ba, ina son ganin ki. Sai na zaro ido, ya ce in kuma nan ya yi miki ba damuwa. Na ga kaina a raina na ce ni dai na san da walaki goro a miya, ta suna gizo za ta wuce ƙoƙi ba. A cikin raina, me sunan ƙanwartawa? Na ce masa Laila. Laila suna mai daɗi, tunda mahaifiyata ta haife ni ban taɓa jin suna mai daɗi irin wannan ba. Amma ke Balarabiya ce ko? Ne sauri na juyo na kalle shi. Balarabiya kuma? Sai ya yi murmushi ya ce, kina mamakin tambayar ne? Ban ce da shi komai ba, na juyar da kaina gefe. Sai na ga ya ƙara gyara zama, sai ya ce min, Laila, kar in cika ki da surutu, na ga motar ta kusa tashi. Ina so ki yi min wani taimako guda ɗaya. Na ce to. Kafin ma na gama basa ansa ya ce, ki bani lambar wayarki. Na buɗe baki zan yi magana kenan, ya sa yatsansa a baki ya yi min alamun shiru. Kar ki ce komai, gimbiya sarautar mata. Ƙin bani wannan lambar taki za ta sa zuciyata ta fashe, don a yanzu haka ɗauke take da saƙonni masu matuƙar muhimmanci da kuma ma'ana. Amma in kika ƙi, zan iya ba da haƙuri, domin a koda yaushe ummata tana ce mun duk inda na shiga a duniyar nan in zama mai tawakkali. Kai, duk na ji ya ishe ni ma da surutu. Na amshi wayarsa na rubuta mai lambar, sannan na ji sakat. Bayan motar mu ta cika muna kama hanya, ba mu yi tafiyar minti 5 ba sai ga saƙo ya shigo. In duba na ga lambar daban ban sani ba. Na ga an sa min rayuwata, ban taɓa ganin wata 'ya mace kamar ki ba Laila. Kin haɗa duk abin da ake nema a wajen mace ta gari. Laila, na shiga wani mummunan yanayi bayan rabuwar mu. Na kamu da matsananciyar ƙaunarki. A yanzu bani da wani buri illa in ga na mallake ki a matsayin uwar 'ya'yana. A ƙarshe ya sa wish you safe journey. A raina na ce iye, daga ganin sarkin miya kuma sai fawa, daga ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaki. Ina kaiwa Zamfara gidan ƙanwar umma na, bayan na ci abinci, na yi sallah, na yi wanka, har na manta da wannan bawan Allah. Kwata-kwata ma ya fita a kaina, sai ga kiran shi. Ina gani na ƙi ɗagawa. Ta yi ƙara har ta gaji wayar. Can bayan kamar minti 1 sai na ji saƙo ya shigo. Lokuta da dama sukan shuɗe a rayuwa ba tare da mutum ya cimma burinsa ba. Haka kuma lokuta da dama sukan shuɗe tare da cikar burin mutum. Ni dai babban burina shine na same ki a matsayin matata. Abin da na gani kenan an rubuta. Na buga wani irin tsaki na kashe wayata na kwanta, domin kwata-kwata ban ji ina iya amsa masa ba. Na manta har na dawo Zaria, kullum haka muke. Sai ya zo ya yi kusan wata ɗaya bai kira ba kuma bai turo saƙo ba. Abin da ya ban mamaki a nan shine sai na ji abin ya fara kuma damuna. Ran nan da daddare ina ɗaki na kwance ina rufe idanuna, sai in gan shi. In buɗe na gan shi, na murza ido can in ƙara rufewa sai in gan shi a idona. Na zabura na tashi na zaune. Me yake damuna? Tambayar da nema kaina kenan. Da ƙyar na samu na yi bacci. Kuwa na dinga mafarkinsa. Wani abun ma ba zan iya tunawa ba. Tun asuba ina tashi zan yi sallah na ji shigowar saƙo. Da sauri na ɗauko wayar, ina ganin lambarsa ce. Na ji wani sanyi a raina, sai na ga an rubuta farin ciki baya dawwama sai da kwanciyar hankali. To ya za a yi in samu wannan kwanciyar hankalin ba tare da samun kyakkyawar kulawa a gare ki ba? Samun soyayyar ki a gare ni shine mafarin ciki na. Da fatan an waye gari lafiya.
Ki kula min da kanki. A ƙarshe ya sa, "Your husband to be, insha Allah." Ki san me? Na mayar masa da amsa. Bilkisu ta girgiza kai. Tura masa na yi cewa ina so ka yi gaggawar bawa zuciyarka haƙuri don gudun faɗawa dawwammamen rashin kwanciyar hankali, domin wannan farin cikin da kake nema ya riga ya sai fili a wata zuciyar tare da gina shi da ƙarfi, wanda komai ruwa komai iska ba zai taɓa rushewa ba. A ƙarshe na sa masa, "A yini lafiya." Bilkisu ta ce, "Kina so, wato kina kaiwa kasuwa ko? To inda a ce ya ƙyale ki fa, ya zaki yi?" Na ce, Sanin na yi ba zai ƙyale ni ba, don tun ranar na gane yana da shegen nacin tsiya." Bilkisu ta buɗe baki ta ce, "Ni ban ga wahalar da ya sha ba, don wannan wani wahala ma ne ma ya sha a nan." Na ce mata kya da ji da shi ciwon ajali a ɗan yasa. Bayan kwana 7 da safe ina sama cikin wani ɗan ɗaki haka mai girma wanda muke ce masa common room. Ashe TK ya yi ta kira na a waya bana kusa. Sai ga Bilkisu ta zo da gudu ta miƙo min wayata. "Tun ɗazu ake ta kiranki, na yi ta ihun kiranki baki ji ni ba." Sai na buɗe baki da na ga lambar da ke kirana. Ta ce, "Umma ce hala?" Na ce, "A'a wallahi, rabin raina ne." Ta buga tsaki ta wuce. Ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara." Har ta yi nisa ta dawo, "Laila, kin san Allah sai na zuga ummanki in muka haɗu da ita." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "Allah ya baki sa'a." Nan na kira shi bai ɗauka ba, sai gashi ya kira bayan sakonni ƙalilan. Ina ɗauka na langwaɓe kaina, na jingina da bango, na saukar da muryata na ce, "Ga gwiwoyina a ƙasa suna neman afuwarka na rashin ɗaukar waya daidai lokacin da ka buƙaci jin muryar abokin rayuwarka." Sai na ji ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Na yi miki uzurin, uwar 'ya'yana, don babu abin da zaki nema daga gare ni a duniyar nan bai yi miki ba sai in ya fi ƙarfina." Na yi murmushi na ce, "Na gode, abban 'ya'yana." Ya ce, "Guess what?" Na yi shiru kaɗan ina tunani. Ya ce, "Gani a ƙofar girls hostel ɗinku." Ban san lokacin da na ce "What?" da ƙarfi ba. "Ya aka yi ka san ina makarantar mu bare hostel ɗinmu?" Ya kwashe da dariya, "Kina wasa da so kenan." Na yi ajiyar zuciya na ce, "Faɗa min gaskiya." Ya ce, "Allah, to be frank." Da na buga wani tsalle da gudu na na ƙarasa ɗaki ina kiran Balkisu. Ta shigo da gudu ita ma, "Ke lafiya?" take tambaya na. Na ce mata, "Albishirinki." Ta ce, "Goro fari ko ja?" Ta ce, "Kore." Ta faɗa tana dariya. "To shikenan, tunda kore ne ba kya son ji kenan. Sai ki koma inda kika fito." Har na juya ta jawo min hannu ta ce, "Sorry, sorry, dan Allah ki yi haƙuri, faɗa min menene." "Ɗan talaka na ne ya zo." Abin mamaki sai na ga Bilkisu ta kwantsama ihu. Sai da 'yar ɗakin ta tashi ta buga tsaki, ma'ana mun dame ta. Na ce mata, "Roommate, dan Allah ki haƙuri, I'm sorry." Da yake inyamura ce, "Bilkisu, mu yi a hankali, roommate ɗina bacci take yi." Na kasa haƙuri na ce mata, "Bilkisu, me yasa kike murnar zuwan ɗan talaka kuma alhalin kin san ba abin da zaki samu a wajensa?" Bilkisu ta watsa min wata irin harara ta ce, "Kina tunanin murna da nake yi ta arziki ce? To ki sani ba komai ya sa ni murna ba illa tantance shin da zan yi a karo na biyu, ma'ana in gani yana da kyau ko ba shi da shi, don kar abu yayi yawa wai shege da hauka." Iye, na kalli Bilkisu da kyau na ce mata, "Sannu umma na. To in dai wannan ne, ke za ki ji kunya, don na tabbata duka danginku babu mai kyan shi." Ai nan Bilkisu ta haɗa rai, "Amma wallahi kin same ni. Wato ita zan kalla in ce mata haka?" Nan dai na lallashe ta kafin ta kafa jini ne. Ba a haɗa minti 15 ba na shirya na caɓa wata irin kwalliya mai ɗauke hankalin dukkan wani ɗa namiji, duk da dai ban da irin tsawon nan sosai, wato ni ba gajera ba, ni ba mai tsawo ba, a tsakiya nake, tsaka-tsaki, kuma ban da haske sosai, wankan tarwaɗa ce ni, ban da ƙiba sosai, amma akwai manya-manyan cinyoyi wanda shi ke sa mutane na ganin ƙibata, ga kuma dukiyar Fulani. Na sa wani material, wato yadi irin na Indiyan nan kalar ja. Ɗinkin siket ɗin da riga ya yi kyau sosai na baƙin da baƙin gyale mai ɗigon ja. Na ɗauko wasu baƙaƙen takalma masu tsini na sa. Ko Bilkisu da ke mace da na fito sai da ta dame ni da kallo. Ta ƙura min ido ta ce min, "Laila." Na jiyo na kalle ta na ce, "Ya aka yi ƙawata, ko ban yi ba ne na canza?" Ta ce, "Me? Ai wannan har gidan shugaban ƙasa za ki iya shiga."
Allah ko? Ta ce wallahi. Na ce na gode. Na juya na fita, sai na ji ta ce kar dai ki tayar mai da hankali. Na ƙyalƙyale da dariya. Har na juya zan wuce ta ce min, Laila, ya haka? Na juyo na kalle ta, me aka yi? Ina ɗan kunne? Na laluba kunne na, na ce wai ashe ban sa ɗan kunne ba. Kwata-kwata na ma manta. Bilkisu ta ce min duk saurin ganin shi ne yake ya kawo haka. Na koma da sauri na ɗauko ɗan kunne na na zinari da na cire lokacin da zan yi wanka na mayar kunne na, amma ban sa sarƙa ba. Har na kai ƙasa saboda sama ɗaki na yake, Bilkisu ta ƙwala min kira. Na ce oh Bilkisu, kina so ki ɓata min lokaci. Ta ce tafi dai. Na ce a'a, faɗa min menene. Sai ta ce daman ce miki zan yi. Kin yi kyau. Na yi tsalle ina murna na wuce. Na ce mata thanks, na gode. Haka na wuce cikin fara'a ina kaiwa ƙofar hostel ɗinmu na dinga wasa idanu ta ko'ina ina tunanin ina zan hango motarsa, ta gabana ne ko ta bayana. Abin mamaki na kasa hango ko keke balle mashin bare su mota, kuma ba a maganar haka. Na ƙara ma ko'ina kallo tas ba alama. Nan na faɗa tunani ko dai zolaya ta yake yi bai zo ba, amma in har haka ne bai kyauta min ba. Nan na kalli kaina daga sama har ƙasa, yanzu a ce duk wannan adon da na yi ya tafi a banza kenan. Ashe da Bilkisu ta yi min dariya. Na ɗaga wayata na kira lambarsa, abin mamaki sai na ji ta a kashe, gabana ya yi mummunar faɗuwa. Sai da na yi sau uku bata shiga ba. A cikin raina na ce yanzu in na koma in ce da Bilkisu me? Wani ƙololon baƙin ciki na ji ya tsaya min a maƙoshi. Wato a maƙogwaro na, kamar in zauna in rusa kuka, jikina na rawa na juya na koma hostel. Hatta wayar da ke hannuna ji na yi ta yi min nauyi kamar in sake ta ƙasa. Can na ji saƙo ya shigo, saboda tsabar takaici ban ma bi ta kansa ba. Ina shiga ɗaki na samu Bilkisu kwance kan gado tana karanta wani littafin addu'o'i. Cikin sauri ta tashi zaune sai cewa ta yi bari mu je mu gaisa da shi ne. Don kar ki manta na ce miki zan tantance shi. Ta ga na haɗa fuska ban ce mata komai ba. Na nemi gefe ɗaya na zauna a kan gado. Laila, lafiya kuwa? Tambayar da ta min kenan. Na gane kamar idanuwanki sun canza sun yi ja. Na juya na kalle ta na ce mata Bilkisu, ba a taɓa ɓata min rai ba irin na yau. Kin san TK wasa yake yi? Mun kuma mun koma na koma na kira wayar shi a kashe. Kya dai faɗi tun ba a je ko ina ba. Kin fara gani. Wannan ai ba wasa ba ne. Duk salon ƙarya ne. Cikin raina na ce nake cewa ko dai Bilkisu ta fi ni gaskiya ne. Kamar yadda ran nan ta ce min, wa ya sani ko mayaudari ne. Tab, amma a ce yadda ƙawata ta yi wannan irin kwalliyan ta tafi a banza kenan. Wannan irin kyau ashe iyakacinsa hostel. Na ji kamar in samu ice in maka mata a kai. Ban gama wannan tunanin ba na ji wayata na ƙara. Cikin sauri jikina yana rawa na duba in ga ko waye. Ashe Umma ta ce. Bayan mun gaisa har mun yi sallama zan aje wayar kenan na tuna da saƙon da ya shigo. Cikin zuciyata nake cewa na san bai wuce ma MTN ba. Abin da na gani da na bayan na buɗe saƙon ya sa na miƙe tsaye. Ashe TK ne. Saƙon farko ne yake cewa tun da abin wulaƙanci ne to ni na koma inda na fito, sannan ina roƙon gafarar ki in na taɓa yi miki laifi a iya zaman da muka yi da ke, don wataƙila wannan ita ce maganar da za mu yi ta ƙarshe, don na san kafin in kai Zaria zuciyata za ta iya bugawa. Kin ga kin huta, sai ki shaƙata yadda kike so. Na biyu kuma ya ce ki duba ƙofar clinic ɗinku, ga nan tsaye kusa da wata mota fara da aka yi parking a lungun clinic. Da alama shi dai wannan saƙon shine na farko da ya fara turowa. Ban sani ba. Ina rufe saƙon kuma sai ga miss call ɗinsa guda huɗu waɗanda nake gani a lokutan da muka yi waya da Umma ne ya yi min su. Wato ban san lokacin da na ganni waje ba ina ƙoƙarin duba ƙofar clinic in gani ko yana nan. Tafiya nake yi ban san inda nake sa ƙafata ba. Kuma gashi ina hango clinic ɗin babu alamar wata mota kuma ba kowa a wajen, amma ƙoƙari nake in kai ƙofar clinic ɗin. To madalla, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai kuma wani lokacin za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, like, sannan ku yi comment. Bamalli TV ta ku ce.